Wai yanzu a ce rayuwar 'yar Bahaushe ce ta koma haka? Tir da wannan zamani da muke ciki. Wai a ce tallan nonuwa, ƙugu da sauran sashen tsiraici na jikin mace shine abin tallatawa da yaɗawa a kafafen sada zumunta.
Ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciyana, na baki amana, ke kaɗai nake ganewa, 'yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, karki kula masu zigawa, kin jitawa, na san ki san ina san ki, dan babu kamar ki, na san ki san ina san ki, ni ina san ki, soyayya da daɗi daɗi, soyayya da daɗi daɗi, soyayya da daɗi daɗi.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.
Na san ki san ina san ki, dan babu
Har rige-rige ake yi da gasa wajen nuna gasar tsiraici, waƙoƙin baɗala da sauran bidiyoyi. Wai a ce 'yar Bahaushe ce babu jin kunya babu tsoron Allah za ta fito da sashen jikinta, nonuwanta a waje ko kuma wani sashi na tsiraicinta tana yaɗawa a kafafen sada zumuntar zamani. Kai, wannan zamani da muke ciki, Allah ya kawo mana ɗauki.
Ce abinci na kuma maganin kunci na, bani da damuwa kina gefe na, masoyiya ta abar ƙauna, ita mu zauna, ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciya na, na baki amana, ke kaɗai nake ganewa, 'yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, karki kula masu zigawa, kin jitawa, na san ki san ina san ki, ina san ki, dan babu kamar ki, na san ki san ina san ki, ni ina san ki, soyayya da daɗi daɗi.
A wannan lokaci da muke ciki na 'ya'yan Hausawa, nuna tsiraici ya zamto tamkar wani abun burgewa, abun wani taƙama, abun wani cinyewa ga 'ya'yan Hausawa, musamman mata, ta inda a kafafen sada zumuntar zamani wanda ya haɗa da Facebook, Instagram da dukkanin sauran kafafen sada zumunta irin su TikTok da dukkanin wani kafafen sada zumunta suke fitowa suna raye-raye, nuna hotuna, kalaman batsa da sauransu. Babu jin kunya, babu tsoron Allah.
'Yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, karki kula masu zigawa, kin jitawa, na san ki san ina san ki, na san ki san ina san ki, dan babu kamar ki, na san ki san ina san ki, ni ina san ki, soyayya da daɗi daɗi, soyayya da daɗi daɗi, soyayya da daɗi daɗi, soyayya da daɗi, soyayya da daɗi. Bana yin wadan ke ce abinci na, kuma maganin kunci na, bani da damuwa kina gefe na, masoyiya ta abar ƙauna, ita mu zauna, ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciya na, na baki amana, ke kaɗai nake ganewa, 'yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, karki kula masu zigawa, kin jitawa, na san ki san ina san ki, na san ki san ina san ki.
A matsayinki na musulma 'yar malam Bahaushe, dukkanin waɗannan abubuwa ba su kamace ki ba. Sanya kaya masu fidda tsiraici, waƙoƙin batsa ko kuma tura hotunan ki a kafafen sada zumunta, ko da ma ba na tsiraici ba ne ba, hakan ba mutuncin ki ba ne ba, domin ke an san ki mace ce kamila mai mutunci da mutuntaka. Bai dace a ce kuna zubarwa da iyayenku mutunci ba, ta inda jama'a da dama suke zargin cewa dukkanin waɗanda za su aikata irin wannan katobara to tabbas ba su samu tarbiyya daga gida ba.
Ta abar ƙauna, ita mu zauna, ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciyana, na baki amana, ke kaɗai nake ganewa, 'yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, karki kula masu zigawa.
Jitawa, na san kin san ina son ki, na san kin san ina son ki, dan babu kamar ki. Na san kin san ina son ki, ni ina son ki. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, soyayya da
Haba haba 'yar uwa, dukkanin wani abin da kike aikatawa tabbas ba cinyewa ba ne ba, kuma tabbas bai dace ba. Ya kamata ki yi karatun ta nutsu.
Masoyiya ta abar ƙauna, ita mu zauna. Ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciya na. Na baki amana, ke kaɗai nake ganewa. 'Yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, kar ki kula masu zigawa. Kin ji tawa, na san ki san ina son ki. Na san ki san ina son ki, dan babu kamar ki. Na san ki san ina son ki, ni ina son ki. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, soyayya da daɗi. Bana yin wadan ke ce abinci na, kuma maganin kunci na. Bani da damuwa kina gefe na. Masoyiya ta abar ƙauna, ita mu zauna. Ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciya na. Na baki amana, ke kaɗai nake ganewa. 'Yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, kar ki kula masu zigawa. Kin ji tawa, na san ki san ina son ki. Na san ki san ina son ki, dan babu kamar ki. Na san ki san ina son ki, ni ina son ki. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, soyayya da daɗi. Bana yin wadan ke ce abinci na, kuma maganin kunci na. Bani da damuwa kina gefe na. Masoyiya ta abar ƙauna, ita mu zauna. Ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciya na. Na baki
Ki tsaya ki yi hankali, ki lura cewa duk abin nan da kike aikatawa wata tawaya ce ga rayuwarki, kai har ma ta ahalinki da 'ya'yan da zaki haifa a nan gaba. Wannan ba kima ba ce gare ki. Mutuncinki shine ki tsaya ki suturta kanki, ba ki dinga fito da tallan jikinki ko wani sashi na tsiraicinki ba kina nuna wa maza a waje, domin burge sun da kike yi ba wai kina burge su ne tsakani da Allah ba. Wannan dai sashin jikin naki da kike tallatawa shine abin da yake janyo su, amma ba wai suna soyayya ne domin Allah a gare ki ba. Domin dukkanin wanda zaki yi wa maganar aure daga cikinsu, babu wanda zai sake ya aure ki, domin babu wanda zai aure wadda za ta zamto tawaya ko aibu ga 'ya'yansa. To, Allah ya sa mu gane.
Kunci na, bani da damuwa kina gefe na. Masoyiya ta abar ƙauna, ita mu zauna. Ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciya na. Na baki amana, ke kaɗai nake ganewa. 'Yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, kar ki kula masu zigawa. Kin ji tawa, na san ki san ina son ki.
Ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.